Sarkin Bakan Hausa na Afirka, Alhaji Abashe Garba, ya yi kira ga gwamnatin tarayya da hukumomin tsaro da su gaggauta hukunta waɗanda suke da hannu a kisan mafarauta 16 da aka yi a garin Uromi a jihar Edo. Alhaji Abashe ya bayyana wannan kisan a matsayin wani mummunan lamari wanda ba shi ne karo na farko ba da ake musgunawa 'yan arewa a kudancin ƙasar. Ya kuma nemi tabbatar da adalci domin inganta zaman lafiya da haɗin kai a tsakanin al'umma. Ƙungiyar Gamayyar Matasan Arewa ta buƙaci Shugaba Tinubu da ya dakatar da mai magana da yawunsa Bayo Onanuga bisa nesanta shugaban ƙasa da mataimakinsa da yin maraba da duk wani shirin yaƙin gangamin neman zaɓen shugaban ƙasa wanda ke tafe nan da 2027. Ƙungiyar ta yi nuni da cewa sanarwar da Onanuga ya fitar za ta iya yin illa ga ruhin ɗimbin magoya bayan tafiyar shugaban ƙasa da kuma romon dimokuraɗiyya da ake kwankwaɗa a ƙarƙashin gwamnatin Tinubu. Rundunar 'Yan Sandan Jihar Adamawa ta kama Umar Shu'aibu bisa zargin cin zarafin wata mata a yankin Jimeta a jihar. An kama Shu'aibu ne bayan wani bidiyo mai tayar da hankali da ya yaɗu a kafafen sada zumunta. Kamar yadda jami'in hulɗa da jama'a na 'yan sandan jihar Adamawa, CP Suleiman Nguroje ya bayyana, Salamatu Yakubu, matar mai shekaru 22 da angonta, an ce wanda ake zargin ya yi mata dukan jaki ne mai tsanani. Shu'aibu, wanda ake cewa shi ne ɗan uwanta. Wannan lamari ya janyo zarge-zargen da ake yi wa 'yan sandan daga mutanen gari da ƙungiyoyin fararen hula da sauran masu rajin kare haƙƙin bil'adama domin a kama wanda ake zargi. Daga ƙetare, yayin taron, Lin Jian ya bayyana cewa, haƙiƙanin yanayin ya shaida cewa, babu wanda zai yi nasara a yaƙin haraji da yaƙin cinikayya. Matakin haraji da Amurka ta ɗauka zai lalata kanta da sauran ƙasashe. Sin ta buƙaci ɓangaren Amurka da ya yi watsi da matakinta na matsawa sauran ƙasashe lamba da kuma warware matsaloli ta hanyar tattaunawa bisa tushen da. Daga fagen wasanni, a ranar Lahadi ne Manchester United ta ajiye mai tsaron ragarta Andre Onana a wasan da ƙungiyar ta yi rashin nasara a 4-1 a gidan Newcastle United. Ɗan ƙasar Turkiyya Altay Bayindir ne ya kama wa Man United raga a wasan. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. Sunana Saratu Haliru Muhammad, 'yar mutan Kurna, nake cewa bisalam.